Idan kun kasance iyayen yara, babu shakka kuna cikin fargaba akan yaranku za su iya kamuwa da wannan cutar, sannan kuma kuna da tambayoyi masu yawa game da ƙwayar cutar coronavirus, sa'annan ko 'ya'yanku na cikin haɗarin kamuwa da cutar. Ana ta samun labarin bogi tun da ɓullar cutar coronavirus ko kuma mu ce COVID-19 ta ɓarke. Hakan ya sa muka tuntuɓi ma'aikatar UNICEF waɗanda suka kasance ƙwararru a harkar kiwon lafiya domin su mana ƙarin haske a kan lamarin. Ana iya kamuwa da cutar ta hanyar mu'amala da juna. Ƙwayar cutar na yaɗuwa ne ta hanyar iska a yayin da mutum ya shaƙi iskar mutumin da ke ɗauke da wannan cutar, ko kuma idan ƙwayoyin cutar na bisa kan abubuwan amfanin yau da kullum. Ku faɗa wa yaranku su nisanci mutane masu tari, atishawa ko kuma masu fama da zazzaɓi na nisan sawun ƙafa 3. Alamomin cutar coronavirus sun haɗa da zazzaɓi, tari da kuma ɗaukewar numfashi. Wata sa'a kuma cutar na sanya ciwon sanyi ko kuma matsalar ɗaukewar numfashi. Haka zalika cutar za ta iya tsananta, amma hakan na yawan faruwa ne a kan tsofaffi masu ɗauke da waɗannan alamomin cututtukan kafin kamuwa da cutar. Ku wanke hannayenku akai-akai na tsawon sakan 20 da sabulu da ruwa ko kuma sinadarin wanke hannu na zamani. Ku rufe bakinku da hannunku a yayin da kuke tari ko atishawa, sai ku yi amfani da gwiwan hannunku kamar haka, ko kuma ku yi amfani da tishu sai ku yadda cikin kwandon shara da zarar an gama amfani da shi. Ba lallai ba ne idan ba ka da ɗaya daga cikin alamomin waɗannan cutar, ba sai ka rufe fuskarka ba, yawaita wanke hannu ya fi taimakawa. Idan ka kasance kana tari da atishawa, yana da kyau ka yi amfani da abin kare hanci saboda kada ka yaɗa cutar ga sauran jama'a. A halin yanzu babu wani bincike da ya nuna cewa mata masu juna biyu masu ɗauke da wannan cutar za su iya saka wa jariran da ke cikinsu, ko kuma me hakan zai iya haifarwa ga jaririn. Har a yau babu wani takamaiman maganin sabuwar cutar na coronavirus, saboda haka abin da mutum kawai zai yi shi ne ya kasance cikin tsafta a koda yaushe. Idan wannan bidiyon ya taimaka maka, ka yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arzikinka.